Sannan zan ba da wannan sirrin maganin sanyi ne. Duk wanda ya haɗa wannan maganin sanyi, insha Allah kowane irin sanyi ne, mace da namiji, za a samu mafita a cikinsa. Abin da za ka samu shine, abu na farko, za ki nemi tsamiya sabuwa ƙwaya huɗu. Za ki nemi tsamiya sabuwa ƙwaya huɗu. Sannan za ki nemi turmeric, ana ce masa kurkum, shi ma guda huɗu. Amma shi turmeric sai an kankare shi. Sannan a samu tafarnuwa, amma ita tafarnuwar a samu abinta guda haka, ɗan kamar yanayin albasa ɗinta, wanda za a ce muku kamar dunƙulinta guda ɗaya. Sannan kuma sai a samu ginger, wato citta kenan ɗanya ginger. Sai kuma a samu kanumfari. Za a ɓare tafarnuwan ne, in aka ɓare ta, a ɓare a kankare turmeric ɗin nan, sannan a kawo wannan ginger ɗin a haɗa su a jajjaga su da wannan kanumfarin. Sannan a kawo pure water guda shida, wanda kenan zai kama kamar in kika sa guda shida pure water, sai ki tafasa shi. Amma sharaɗin dafa shi, ba a dafa shi sai da daddare. Saboda me? Abin da aka dafa da daddare zai kwana zai jiƙu, kenan da safe ya ƙara jiƙuwa. To don haka sai a tace a zuba a jarka na shan mutum ɗaya ne wannan. Idan mutum ya saka, in baya da fridge, zai iya samun abin da ake cewa sodium ya zuba a ciki saboda kar ya lalace. Za ka dinga sha kullum sau uku, safe, rana, dare. Insha Allahu sanyin mara ne, sanyin mata, na maza, kowane problem in Allah da za a samu waraka. Kun san ko ita kanta citta, namiji ma kawai in yana amfani da wannan cittar yana shan ta, to wallahi duk wani problem na ɗa namiji shi ma Allah yana kawo masa waraka a ciki. Saboda mata suna ta kawo ƙorafi akan matsalar sanyi, sanyi, sanyi. To shikenan, zan zo in faɗi wannan sirrin, amma zan faɗa wa kowa don a yi sharing wasu su ƙaru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ban bar fitina ba a bayana mafi cutarwa ga mazaje kamar mace ba. Wato mata su ne fitinar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce an bar wa mazaje. Mata su ne fitinar da manzon Allah ya ce ya bar wa mazaje a cikin duniyar nan. Maza Allah ya jarrabe su da son mata, da ƙaunar mata, amma kuma mataye ana samun matsaloli da su, da rashin biyayya, da rashin godiya, da rashin kwantar da hankali da abubuwa, wanda wannan jarabawa ce, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wacce Allah ya bawa mazaje a bayan ƙasa. Duk namijin da ya yi haƙuri bisa wata mummunar ɗabi'a ta matarsa, ya yi haƙuri da wannan ɗabi'ar, to Allah zai ba shi lada kwatankwacin wanda ya ba wa Annabi Yaƙubu akan jarabawarsa. Ma'ana in matarka tana da wani baƙin hali wanda take musguna maka, take ɓata maka, ba ka jin daɗin zama da ita, ba ta sa ka farin ciki, ba ta baka walwala, ba ka ganin ta ka ji daɗi, sai kai haƙuri. To Allah ya ce zai baka lada kwatankwacin wanda ya ba wa Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam. Don haka mazaje sai a yi haƙuri da ɗabi'ar mataye, domin shi ma ibada ne. Sannan ya kamata mazaje ku dinga yin haƙuri da matayenku idan suka samu tawaya. Ma'ana lokacin da ka auri mace da ƙuruciyarta da abubuwa da yawa na burgewa da sha'awa a tare da ita. Daga lokacin da ta haihu ta samu gazawa, kuka yi haƙuri da wannan, to Allah zai ba ku lada. Akwai wani sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ake cewa wani abu kake ganin kayi wa Ubangiji wanda zai iya maka rahama akan wannan? Sai yake cewa abin da zai iya tunawa wanda yake ganin Allah zai masa rahama a kansa shine wata baiwar Allah da tunda tana son sa. Akwai wani sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam da ake tambayarsa aka ce wani abu kake ganin kai wa Ubangiji wanda kake ganin wannan abin da kai zai iya maka rahama a dalilinsa? Sai yake cewa abin da nake ganin ne wa Ubangiji wanda zai iya min rahama a kansa shine akwai baiwar Allah tun tana so na, wata mace wadda take da tawaya a halittarta, sai na aure ta. Bayan na aure ta sai na same ta da tawaya, wasu halittun nata ma kamar ba su cika ba, sai ni haƙuri. Ita kuma gashi tana so na, tana ƙaunata, saboda in ta kalle ni tana jin daɗi. Wata rana ma ta ce min ba ta so in fita, so take ta dinga kallo na. In zauna ta sani a gaba ta kuma a raina ina jin baƙin ciki, amma nake jurewa, nake haƙuri. Ba na jin daɗin ganin ta, ba na son ganin ta, amma haka nake haƙuri, nake jurewa, nake mata abin da take so. Har Allah ya sa ta koma ga Ubangijinta.
To wannan abin nake ganin cewar Allah zai duba shi ya min rahama. To don haka yana da kyau mazaje ku sani, idan matarka da ka aure ta lokacin da ƙuruciya, komai zanzan, komai intact, komai yaji, tana burge ka, tana baka sha'awa, daga sanda Allah ya sa ta haihu, zaman yau da kullum ta fara canjawa, abubuwan da kake ganin suna burge ka duk suka zuzzube, ɗan dirin da kake gani duk ya sassake, jiki duk ya sassake, komai yayi expire, ka yi haƙuri ka zauna da ita a haka. Kar ka wulaƙanta ta, kada ka yi mata kallon banza, domin ko ba a haka ta zo ba. Kuma wannan ci gaba da zama da ita da haƙuri da ita a wannan yanayin da take ciki, Allah yana son haka kuma yana farin ciki kuma zai baka lada saboda ka yi haƙuri kuma ka jure. Amma idan kuka ce matayenku in suka samu tawaya za ku wulaƙanta su, wannan ba ku yi daidai ba, kuma Allah baya farin ciki da yin haka. To zama da matarka da wani abu wanda ta rasa kake haƙuri da shi, shi ma ibada ne a gurin Allah, kuma za ka samu kyakkyawar rabo a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina maulana Muhammad. Alfu alfi salatun wa alfu alfi salamin alaika wa ala ashabika ya akramal khalqi inda Allah. Jama'a, assalamu alaikum. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci, sannan ina ƙara miƙo saƙon godiya ta a gare ku bisa yanda ba kwa gajiya da turo min addu'o'i da fatan alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara mana ƙaunar sayyidina Rasulullahi ta gaske ba ta da'awa ba. Allah ya kawo mana afuwa da sassauci a cikin wannan hali da ƙasarmu da jiharmu da al'ummar muke ciki na ƙunci, ya kawo mana afuwa da sassauci ba don halin ba don min isa ba, saboda isan manzon.